الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato wani ɗan tunatarwa ne bisa, ko in ce tanbihi, ko in ce ankararwa bisa wasu abubuwa da suke ɗan faruwa a satin nan, musamman a game da mai girma gwamnan wato jihar Neja, wanda ya kamata a yaba masa ƙwarai da gaske saboda ya yi namijin ƙoƙari ko ya yi mazajen ƙoƙari zan ce. Amma kafin tafi kai tsaye zuwa ga abin da nake so zan ɗan yi sharhi a kai, ko zan ɗan yi tanbihi a kai, ko zan ɗan yi tazkiri a kai, bari in ɗan kunna muku shi ku ji wato abin da yake ɗan faɗa. Ku ɗan saurara ku ji, ‘yan uwa masu albarka.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar nan ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin Musulunci a nan.
Shehu.
Za su kafarta shi? Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi in kama shi zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi ku kawo shi mu sa shi a yari.
To ‘yan uwa, kun ji abin da mai girma gwamna ya faɗa. A cikin maganganun mai girma gwamna babu wata magana cewa za a hana masu da'awa da'awa, illa su waɗanda aka kira su waɗannan suna Lakurawa da suka zabura suka hassala, kamar yadda suka saba ta'adarsu ne, abu baƙi a ce masa ja ne, abu fari su ce masa baƙi ne. Wannan ta'adarsu ne tun tale-tale tun can. Mai girma gwamna ba ya ce zai hana wa'azi ba ne, amma abin da ya ce duk masallacin da zai dinga haɗa tarzoma da fitina tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin musulmi da Kirista, ko tsakanin ƙabila da ƙabila, ya ce a rufe masallacin kuma a kama limamin masallacin, dalili saboda a hukunta shi. Wannan magana in ka ɗauki Alƙur'ani, ka ɗauki hadisi, wato kamar mai girma gwamna ya kalli wasu ayoyi ne ko ya kalli wasu hadisai ya yi wannan magana. Misali yanzu idan muka shiga cikin Suratul Tauba, ba Allah ya ce mana akwai masallatan da Allah ya ba da umarni a rusa su ba? Su kansu Lakurawan da ake magana ai sun san akwai wannan ayar a cikin Suratul Tauba: "Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun." Allah ya ce wa shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "La taqum fihi abadan, la masjidu ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi." Sai ce: "Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin." Wannan ayar ita take goyon bayan abin da mai girma gwamnan Neja Alhaji Umaru Bago ya faɗa. Wannan ayar ita gwamna, ita ce za ta ba wa gwamna kariya a cikin Alƙur'ani. Duk masallacin da zai zo ya raba kan musulmi da musulmi, ya raba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tun a baya an ce irin wannan masallacin ba ma a rufe shi ba, a rusa shi. Shi mai girma gwamna ya takaita ya ce a rufe masallaci, ba ma cewa ya a rusa ba, shi kuma Alƙur'ani cewa ya a rusa irin waɗannan masallatan. Haka Alƙur'ani ya ce, gashi nan kuma mun karanta ayar.
Sannan idan ka koma hadisi ya zo cikin babu ma ja'a fil Qur'an cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik. Zan karanta mana hadisin yanzu mu ji cewa manzon Allah ya faɗi sufofin wasu mutane. Gashi barin ɗauka don kar a ce na wannan ɗin abin. Gashi cikin Tanwirul Hawalik, wato gashi hadisi ne mustaqilli, ingantaccen hadisi a cikin wannan babin da muka yi magana, babu ma ja'a fil Qur'an. Sannan sai ka tafi kan nomban hadisi na 10, ga abin da manzon Allah ya ce. Ga isnadin, ya ce: wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris at-Taymi an Abi Salama ibn Abdurrahman an Abi Sa'id qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul yakhruju fikum qaumun tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa a'malakum ma'a a'malihim yaqra'una al-Qur'ana wa la yajawizu hanajirahum yamruquna min ad-dini rumuqa as-sahmi min ar-ramiyya tanzuru fi an-nasli fala tara shay'an wa tanzuru fi al-qidhi fala tara shay'an wa tanzuru fi ar-rishi fi ar-rashi ko rishi fala tara shay'an wa tatamara fil fuq. Ga wannan hadisin abin da manzon Allah ya ce. Isnadin, Yahya ya bani hadisi daga Imam Malik, an tafi daga Yahya dan Sa'id, daga Muhammad dan Ibrahim dan wato Al-Haris At-Taimi, daga baban Salama, baban Abdurrahman, baban Sa'id, ya ce naji da kunne na manzon Allah yana cewa wasu mutane za su fito a cikin ku nan gaba, ya ku al'umma musulmi, tahqiruna salatakum ma'a salatihim. Idan kuka ga sallan su sai ku ce ku ba ku iya sallah ba. Annabi yake faɗa ga hadisin nan. Wasu yamakum ma'a siyamihim. Sannan idan kuka ga azumin ku kuka ga nasu sai ku ce ku ba ku iya azumi ba, su suka iya, saboda yadda suke feleke da iya yi a ibadar. Annabi ya ce wa a'malakum ma'a a'malihim. In kuka ga aikin ku kuka ga nasu sai ku ce ku ba ku iya aiki ba, ma'ana wani aiki na ibada a cikin addini. Sai manzon Allah ya ce yaqra'una alqur'ana, za ku ji suna karatun alqur'ani da daɗi, rau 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 suna karatun alqur'ani. Sai annabi ya ce wala yajawizu hanajirahum, amma wannan karatun alqur'anin da suke bai wuce makogwaransu ba, makoshinsu, balle ya tafi zuciyansu. Duk ko abin da bai je zuciya ba, ba ruwan Allah da shi. Kenan wannan hadisin yana gaya maka an Allah ba ruwan shi da wannan karatun alqur'anin da suke yi. Mu je gaba, sai hadisin ya ce kuma har yanzu yamruquna min ad-dini rumuqas sahami min ar-ramiyya. Manzon Allah da bakinsa yake faɗa, yake cewa sun fita addinin musulunci, gashi suna ayyukan addinin musulunci, sallah, azumi, karatun Qur'ani, amma manzon Allah ya ce ba kuma a cikin addinin musuluncin suke ba. Gashi kuma suna ayyukan addinin amma ba addinin suke ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a wasu ruwayoyin ga sunan mabambanta da yawa, domin in ka tafi zaka ga akhrajahu al-Bukhari. Bukhari ya fitar da wannan hadisin a safha, ma'ana shafi na 66 a cikin wato kitab na Fada'ilil Qur'ani. In ka tafi zaka samu wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari. Sannan zaka same shi a babin da yake cewa man tara'a bi qira'atil Qur'ani, wato wanda yayi riya a cikin karatun Alqur'ani. Ka shiga wannan babin zaka ga wannan hadisin a ciki. Sai ce kuma haka nan ma ka duba Fathul Bari, a cikin Fathul Bari min tahqiqina, na daga tabbatar da mu da tabbatar wanda muka yi, zaka samu wannan hadisin a cikin waɗannan mutane da za su zo a ƙarshen zamani da sunan addini, sallah, azumi, amma annabi ya ce to kuma su ne masu gurɓata addini, masu lallata addini. Banda wancan aya fata Alqur'ani da muka kawo, alladhina takazu masjidan diraran wa kufran din da Allah ya ce irin wa'annan masallatayyan a rusa shi, in ji Allah, irin wa'annan masallatayyan a rufe shi. Idan gwamna ya ce a rufe, ai yayi aiki da wannan ayar ne ta cikin Suratul Tauba. Idan gwamna ya ce waɗannan mutanen a dakatar da su, ai wannan hadisi ne da annabi ya ce ba fa addinin musulunci suke yi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallam. Gashi kuma gashi a cikin Bukhari mun faɗi number, gashi kuma har yanzu a cikin Sahihu Muslim, shi ma Imam Muslim ya tabbatar da wato wannan hadisin da muka faɗe shi yanzu, yan uwa. Saboda haka maganan cewa wai za a hana wa'azi ko kuma Wai gwamna ya zo ya yi taking side. A'a, lokaci ne yayi Allah zai yi amfani da wannan bawan Allah a matsayin da ya bashi na gwamna ya daƙile wannan musiba, wannan annoba da take damun al'umma musulmi a Najeriya, a duniya ma duka gabaki ɗaya. Duk inda kaga an kasa zaman lafiya, to in ka bincika za ka samu irin waɗannan Lakurawan da ake magana, masu sababbin aƙidun nan da suka shigo, su kafirta iyaye, su kafirta malamansu, su kafirta, su ƙi zaman lafiya da kowa. Makwabci ne a gida, makwabci a kasuwa, ba su son zaman lafiya da al'umma wa'annan mutane. Saboda haka mai girma gwamna abin da yake cewa, duk masallacin da zai zama yana karantar da rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi da kirista, tsakanin musulmi da wato ƙabilu mabambanta, a rufe wannan masallacin. Ai rufe irin wannan masallacin da zai zama fitina a addini, fitina ga al'umma, wallahi jihadi ne, wallahi ibada ne. Saboda haka muna jinjina da ban girma da kuma yabawa da kuma ƙara maka ƙarfin gwiwa ta hanyar karanta maka ayar Allah ne ta baka umarnin ka yi irin wannan abu, da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan abu da kai yayi daidai, mai girma gwamna Alhaji Umaru Bago, gwamnan jihar wato Neja. Muna maka jinjina ƙwarai da gaske. Wannan abu da kai kana kan daidai akan sha'anin addini ma ya baka wannan authority, ya baka wannan fawa, ya baka wannan dama. Saboda haka kai wannan abu ƙoƙari kai. Duk wanda ya saurari maganar da yayi, ai yana magana akan cewa babu wani a cikinsu wanda za a nuna shi ba da Fatiha da Salatul Fati aka haife shi ba. Sai ka zo ka zagi Salatul Fati, kuma da Salatul Fatin aka ɗaura auren babanka da babarka, da Salatul Fatin aka haife ka, da Salatul Fatin ka zama abin da ka zama yau, kuma shikenan sai ka balle, sai ka zama ɗan kwaram kawai. To shine abin da mai girma gwamna yake magana. Ma'ana abin da mai girma gwamna yake magana a taƙaice, a gurguje, wato shine kamar misali ne, kunu koko, sai kuma a ɗebo burkutu sai a zuba. Kaga koko ai abu ne mai kyau. To abin da yake magana cewa ka karanta aya amma ka juya ma'anar ayar. Kaga misali karanta aya, kaga ai kaman koko ne. Juya ma'anar aya shine kaman ɗebo burkutu sai ka gauraya shi da koko, ko kuma kunun zaƙi sai ka ɗebo giya sai ka gauraya da shi. To shi mai girma gwamna abin da yake nufi ba wa'azin ko karanta Qur'ani yake faɗa da shi ba, a'a, wannan abin da kuke sirkawa marasa kyau na cin mutunci da aibatawa iyayenku, malamanku, makwabtanku, ci da addininku, shine mai girma gwamna yake so ya kawo ƙarshe a damar da Allah ya bashi a jiharsa, ba wani abu ba. Amma kun zo kun juya masa magana, ai mai girma gwamna zai hana wa'azi. Wa'azi kuke yi? Kuna zagin iyayenku, ku ce musu yan bidi'a, ku ce musu mushrikai. Ga hadisi yana cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. Manzon Allah ya ce in kana son ka ce mutum mushriki, kafiri kai tsaye, shine ka kalli mutumin da baya sallah sai ka gaya mishi, ka ce masa mushriki ko kafiri. Muna sallah mu yan ɗarikar Tijjaniya, yan ɗarikar Kadiriya suna sallah, kuma annabi ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. In kana son ka ce mutum kafiri ko mushriki shine kaga baya sallah. Mu ba ma yin sallah, ba ma azhar, ba ma al'asar, ba ma magariba, ba ma isha, ba ma asuba, ba ma juma'a, ba ma idi. Kawai ku zo ku saba maganar annabi, ku dinga faɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ku dinga faɗa da Allah. Kuma shikenan Allah ya kawo wani daga cikin bayansa, shikenan zai daƙile ku. Shikenan sai yanzu kuma ku ce wai ku ba ku yadda ba, za ku kai shi har da wani wai a nan Plateau, a nan Jos, wai zai kai mai girma gwamnan jihar Neja kotu. To in ka fasa kai shi kotu, ka kai shi kotun ɗinkin duniya ko ɓarke duniya ma gabaki ɗaya, ya kai balakure. Wannan wani irin abu ne kuka zo da shi, ba kuma da ta ido, ba kunya, ba tsoron Allah. To yanzu a ƙarshe bari in kunna muku kilif ɗin wani tsohon alakwankwan a nan garin. Bari ku je irin abin da mai girma gwamna yake yaƙi da shi. Bari in kunna muku ku ji shi abin da zai yi. Ku ɗan saurare shi, za ku ji shi yanzu a taƙaice, 'yan uwa masu albarka.
Ku shehunan ɗariƙa, ku dawo musulunci, ku daina halaka mutane, ku daina wasu ƙarya. Wallahi babu Allah na biyu. Wallahi duk shehun da ya ce muku shi Allah ne, ƙarya yake, kafiri ne. Ko kun yi taurin kai kun ƙi ji, wata ran da kanku za ku ɗauke shi ku binne shi a ƙasa. Allah yana mutuwa? Allah yana tsufa?
Wanda ya ce Allah biyu ne, yana kan hanya ko ya ɓatan kai? To wanda ya ce uku cikin ɗaya, yana kan hanya ko ya ɓata? To ba zagi ba duka, Kiristoci ku shigo musulunci. Wallahi tallahi Allah ɗaya. Wallahi tallahi Allah ne ya halitta mu. Wallahi tallahi Allah ne abun bautawa da gaskiya. Wanda dai ya ce ka bautawa wani ba Allah ba, ya ɓadda kai, shi ma ya ɓata. Babu bautar shehu, shehun Tijjaniya ko shehun Ƙadiriya ko imamin shehun Shi'a ko shehun boka ko guru maharaji ko wane ne. Waye abin bautawa da gaskiya? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a ku saurara, wanda duk ya bauta wanda ba Allah ba, wata rana ko ya mutu ya bar mutum, ko mutumin ya mutu ya bashi. Ko shehu ne ba sa mutuwa? Allah na mutuwa ne?
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب.
Yanzu ‘yan uwa kun ji wannan tsohon balakura abinda na kunna muku yanzu, wannan wa'azi ne ko kuma cin mutunci? To irin wannan abin shine abin da mai girma gwamnan Neja Alhaji Umaru Bago yake so ya yi yaƙi da shi. Yanzu ka duba dai abin da yake faɗa, ya ce ana bautan shehunai. A ina kaga an bauta wani shehu? A ina kaga an bauta wani shehu? Sai ka kawo bautan mana, sai ka yi ta'arifinta, sai ka yi bayaninta. Ga irin sallah da ake wa shehu, ko in an zo a ce Shehu akbar, sami'a shehu liman hamidahu, misali irin haka, sai ka kawo inda ake bautan shehu. Amma ka ce ana bauta wa shehu na ina aka bauta wa shehu nai? Shehu mu ba Allah ba ne a wajen mu, bawan Allah ne. Shehu a wajen mu bai kai sahabi ba ma, bai kai sahabi ba ma, balle ya wuce sahabi ya tafi kujeran annabta. To waɗannan irin sharre-sharre da ƙazafe-ƙazafe, kuma wani abu da zai bamu jin daɗi da kuma annashawa, shi wannan tsohon balakuran da na kunna muku yanzu a ƙarshen nan kuka ji shi, wato iyayensa fa, iyayensa suna cikin layin waɗanda yake zagi. Saboda babansa da ya zo nan garin, kafin baban ya mutu, a gidan makwabcinsa baban yake wazifa da zikirin juma'a, shine gidan Sheikh Abubakar Alfulati. A nan babansa yake zikirin juma'a. Amma kaga yanzu ya ce masu bautan shehunai 'yan ɗariƙun Tijjaniya da 'yan ɗariƙun Ƙadiriya, kuma babansa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. A gidan Shehu Abubakar Alfulati yake yin wazifa da zikirin juma'a. Idan ka je Jingir akwai 'yan uwansa 'yan ɗariƙu daga kawunnai da sauransu. Idan ka zo Gurum nan, shi ma nan akwai kawunnai da su gwaggwansa 'yan ɗariƙu. Kuma ya zo ya ce masu bautan shehunai, ya cire kakanninsa, ya cire kawunnansa, ya cire yayinsa, ya cire haulansa, ya cire danginsa. To wannan abu na zagin iyayensu da suke yi da zagin malamansu da suke yi, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, waye ya yi wani rubutu a cikin ku a addini ya ƙara addini da shi? Waye a cikin ku wanda za a kalli littafi a ce da littafinsa ake ibada, ake gane sallah, ake gane azumi? A cikin ku waye? Banda koya wa mutane rena iyaye, rena malamai, rena waliyai, rena annabi, rena Allah, rena addini, rena makwabta, ba abin da kuka zo da shi sabo banda wa'annan abubuwa. Mai girma gwamna sai ya zo zai yi aiki da hadisin annabi da ayoyin alkur'ani. Hadisi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Annabi ya ce wanda ya samu iko a cikin ku ya ga abu mara kyau, to ya kawar da shi da hannu. Mai girma gwamna yana da fawa da zai sa hannu da ya yi rubutu ya ce a daƙile, a daƙile, biyadihi kenan, ko kuma ya yi magana. Duka yana da wa'annan guda biyu, yana da wa'annan damar guda biyu, biyadihi wa bilisanihi, duka yana da wannan dama. Shikenan kuma kun hayayyaka girma gwamna kaza da kaza da kaza da kaza. To alamar ƙarshen ku ne ta zo, ya kula kurawa. Allah ya mana maganin ku, Allah ya mana maganin ku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.